Maganar jam'iyyar matasa ban ce kar matashi ba saboda ra'ayinsa ne, amma yaudarar kai ne saboda ƙarya suke yi.
Amma kar a ce ko dan ba a saka a cikin jagorori ba ne
To ka kuma ce na je gurin duk raɗa da ni a ciki, yanzu wanda ya tafi gaban gwamna da shi ai mu ne jam'iyyar matasa. Amma tunda muka samu mushkilan ta muka fita, ya kamata matasa ma ba sai an ce Indara ya fita ba, saboda sun san ni akan tsarin nan, sun san ni akan kishin nan, kuma sun san ni akan neman musu makoma. Saboda haka tunda na fita to ƙarya ne.
Amma me abin ƙarya a ciki? Kishin matasan ne kuma matasan ne baka so a bawa dama.
La ilaha illa ƙarya suke.
Shine baka so matasa su samu dama, tsofaffi sun gaza.
A me suka gaza tsofaffi? Yanzu tsofaffi kace sun gaza, to in ka ɗauki matashi ka haɗa shi da kayan mutane ya zai da su?
Gashi nan.
To abin da ba kiransa ake ba, kowa wuya take kaɗo shi alaji da haƙida da make-make alaji suke zuwa su faɗi a gabansa, kuma shi yake iya rungume su. Kana nufin inda a ce yanzu ba Sanata Barau Maliyan ma da sai inda suka tsinci kansu wasu. Ko kai ba ka ganin da abubuwan alkhairin da suke giggiftawa ne? To saboda haka yaudarar kai ne ma ka ce za ka ɓata wa kanka lokaci akan wannan sa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Malam Sharfa, kana lafiya?
Ana cewa wai ka zama wahainiya. Yau kana Abba Gida Gida, gobe kana Gawuna, yanzu kuma ka tsallaka ka koma gidan Sanata Barau. Menene ya faru?
Wata waye ne kuma?
Me ya faru?
Wane ne yake faɗa haka? To ai ni ban san waye yake faɗa.
Gashi nan mutane suna ta yi ma comment, mutane suna ta cewa wai ba za ka tsaya ka haɗe ƙafafunka waje guda ba.
To da a ina nake?
Da wai an ga kana Abba Gida Gida.
Abba Gida Gida kuma? A ni ban yi Abba Gida Gida ba.
Eh, wa kai?
Ni Gawuna ne. Gawuna kuma ya faɗi. Haka ne, kuma ina jam'iyyata ta APC mai albarka har yanzu. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, ka sani Malam Sharfa, ni kullum rikici na shine akan kwance tashi akan matasa. Kwance tashi akan matasa. Duk inda muka je tsarinmu shine ya za a sa matasa a cikin system a tafi da su. Kuma alhamdulillahi mun gode Allah, inda muka yi wahala daban, inda aka karɓe mu hannu bibbiyu, ake tallafawa matasa, ake tafiya da matasa daban.
Wato kenan ka yi wahala a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, amma an karɓe ka a gidan Sanata Barau.
Ai ko me zan faɗa dai ai na faɗa. Duk abin da zan faɗa dai na faɗa, na taɓa faɗa, na faɗa, ina kan faɗa, na gyara abin da zan gyara dai. Yanzu ina jam'iyyata ta APC, kuma ina tsarin Sanata Barau I Jibrin Maliya, Maliyan Kanawa, Maliyan matasa.
Amma me ya ja hankalinka ka zaɓi gidan Sanata Barau?
Taimako. Taimako.
Ko shine wasu ke cewa wai su basu gani a ƙasa ba.
Me za su gani a ƙasa? Wannan taimakon da ake yi, to wa yake yi?
Taimakon da kake
Allah ne yake yi, amma wa yake yi?
Shine wai taimakon kamar me da me za ku iya nuna?
Komai yi ake na taimako. Komai, duk abin da ka sani, kai har wanda ma baka sani ba yi ake. A gidan Barau I Jibrin Maliya, wanda ka sani kuma al'umma sun sani, sai dai suke gaskiya. Ina so ne amfani da wannan dama in kira matasa duk su bar yaudarar kansu, su bar wata aƙida ta makakku alaji. Su taho a haɗe a yi Barau I Jibrin Maliya, a taimaki matasa, a taimaki al'ummar jihar Kano.
Abin da wasu ke cewa shine wai ko da Sanata Barau ma yana yin ayyukan nan, bai kai farce irin ayyukan da Abba Gida Gida ya a Kano ba.
Don ba mu da sama da shi. In ji wa?
A?
Kai ba dai shiru ba, kai shiru ba, kai ba dai akwai jan magana. Bai kai me ba? To ai billahi lazi la ilaha illa bari in gama, tun da aka kafa dimokuraɗiyya a jihar Kano ba a yi mahalukin aikin Barau I Jibrin Maliya da Abba Bichi ba. Bari in gaya ma gaskiya kenan, tun da aka kafa Kano wallahi ba a yi ba. Kuma kai dai ka san da kai ɗaya ne, idan yau Barau I Jibrin Maliya akwai matsala wallahi ba zan tafi da shi. Ka kuma sani. So mu duk inda muke muna ɓangaren da al'umma suke samun sauƙi, muna ɓangaren da al'umma suke jin daɗi, muna ɓangaren da al'umma suke goyon baya.
Ba ka ganin za a ce idonka ya rufe ne yanzu?
Ya rufe a me?
Ko wasu abubuwan sun gifta?
Na gaya maka giftawa fa abu ɗaya ne, a taimaki al'umma, a taimaki matasa. In dai za a taimaki matasa a kowane tsari a Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai inda ƙarfi na ya.
Yanzu aikin taimakon matasa ya wuce abin da shi Madugu ya yi na kai ɗalibai ƙasashen waje ga abubuwan nan da aka yi wa matasa.
To yanzu Recent Sanata Barau I Jibrin ma ya ɗauki mutum 70, mutum 150 ma za a kai. To ka san komai muƙaddari ne na Ubangiji, billahi lazi ya ɗauki mutum 70 za a kai su ƙasashen duniya su yi karatu. Ka gaya min sanatan da ya taɓa yin haka.
Kenan ya yi koyi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba ruwanka, amma ka gaya min sanatan da ya taɓa yin haka. Duk wannan abun ya ba Barau I Jibrin Maliya ne, kuma billahi lazi la ilaha illa dukkan matasa ne. Dukkan matasa ne irina. Ƙasa da ni, sama da ni.
An ce fa gabaki ɗaya wai abin da ake muku yanzu shine abin nan da ake cewa a wanke gara. A ce kun karɓi 'yan wancan jam'iyya, kun karɓi 'yan wancan jam'iyya, shine babban abin da.
To abin da ba kiransa ake ba, kowa wuya take kaɗo shi Alaji da haƙida da make-make Alaji suke zuwa su faɗi a gabansu, kuma shi yake iya rungume su. Kana nufin inda a ce yanzu ba Sanata Barau Maliyan ma da wa sai inda suka tsinci kansu wasu. Ko kai ba ka ganin duk abubuwan alkhairin da suke giggiftawa ne. To saboda haka yaudarar kai ne ma ka ce za ka ɓata wa kanka lokaci akan wannan sa.
A can baya dai an ga yadda ka je ka tada hazo a dandalin TikTok. Kuma har an ganka a cikin waɗanda suka ziyarci gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda. Kuma bayan dawowa daga wannan ga tafiyar matasa ta ɓullo. Kai kake ta iƙirarin cewa kana jagorantar matasa matasa. Amma an zo da tafiyar matasa kuma ka noƙe ka ja da baya.
Amma ka san bana ƙarya ni ai.
Me ya faru?
Ka san dai ni bana ƙarya kuma bana yaudara. Kuma duk inda ya ga na sa kaina gabas, to wallahi da alheri. Wallahi matasa yaudarar kansu ake. Kuma ka sani, saboda haka mutanen nan ƙarya suke, ba su shirya ba.
Kai fa da kai aka je Katsina.
Da na je Katsina ai ni gudu APC ba gwamnan APC ba ne ba. Ziyara muka kai masa, da muka kai masa ziyara kuma kowa ya san me muka je. Haka ne ko ba haka ba ne? A matsayin mu na 'yan arewa 'yan media forum muka tafi, muka yi mai Allah sanya alheri, kuma muka zauna da shi muka gaggaya masa abubuwan da zai shafi al'umma musamman matasa a abubuwan da suka shafi kafafen sada zumunta. Kuma ka sani na taɓa yin magana akan irin wannan. Daga nan ban yi ba akan tafiyar matasa ba. Duk wanda ya ce ma akan tafiyar matasa ne, ka ce na ce ƙarya yake, tunda ni dai na je kuma da ni aka je muka kwana ko muka dawo Kano salin alin. Amma maganar jam'iyyar matasa ban ce kar matashi ya ba saboda ra'ayinsa ne, amma yaudarar kai ne saboda ƙarya suke yi.
Amma kar a ce ko don ba a saka a cikin jagorori ba ne ya sa kake wannan abu.
To ka kuma ce na je gurin duk raɗa da ni a ciki, yanzu wanda ya tafi gaban gwamna da shi ai mu ne jam'iyyar matasa. Amma tunda muka samu mushkilan ta muka fita, ya kamata matasa ma ba sai an ce Indara ya fita ba, saboda sun san ni akan tsarin nan, sun san ni akan kishin nan, kuma sun san ni akan neman musu makoma. Saboda haka tunda na fita to ƙarya ne.
Amma meye abin ƙarya a ciki? Kishin matasan ne kuma matasan ne baka so a bawa dama.
Ni nake gaya maka Alhaji, billahi lazi la ilaha illa ƙarya suke.
Shine baka so matasa su samu dama, tsofaffi sun gaza.
A me suka gaza tsofaffi? Yanzu tsofaffi ka ce sun gaza, to in ka ɗauki matashi ka haɗa shi da kayan mutane ya zai da su?
Gashi nan.
Inda na ce ma ƙarya suke, ƙarya suke.
To ai shine wai sai ka kawo dalili, meye abin ƙarya a ciki?
Akwai dalilai da yawa lokaci ba zai bayar ba, amma idan lokaci akwai fa kalmar da wani fa ya faɗa saboda ya maku nake gaya ma, wai tsoho ko ubanka ne.
Cewa suka yi an gwada, an gwada tsofaffin jini, an gwada, an gwada.
To mu tsoho Alhaji ko ba mu san shi ba ai za mu daraja shi mu mutunta shi. Saboda haka wannan magana kaɗai Alhaji, saboda Allah subhanahu wata'ala kansa ya magana cewa a girmama tsofaffi masu farfaran nan, a ba su darajojinsu da yake da su da sauransu, tare da yara matasa, yara ƙanana da waye da waye. Amma ka zo ka irin wannan zagi Alhaji, kaga ba ɗa'a ba tarbiyya. Saboda haka ba mu ce matasa kar a yi tafiyar su ba, amma ni ina da kurakurai da gyararrakin da inda a ce har yanzu muna system ɗin ba su ɗauko ƙarya da yaudara a ciki ba, to da yanzu mun babba su shawarwarin da za a taimaki al'umma.
To shikenan, tunda kun ce kuna kishin matasa, sai kuka ce akwai lama a wancan tafiyar, me yasa ba za ku ba da gyaran ba?
In mun bayar ba a karɓa saboda akwai 'yan iya wanda suke ganin su suka iya bayan mun gama kafa ta.
Wane gyara ne kuka kawo aka ƙi ɗauka?
Gyaran shi ne duk wanda za ka tura a matsayinsa na wakilin al'umma a tsara masa abubuwan da zai wa mutane wanda mutane suke buƙata don samun sauƙi. Idan mutum bai yi ba, akwai hanyoyi da dama wanda za mu iya taɗe shi mu karya ƙashin bayansa, ba zai koma ba, kuma sannan za mu bi wasu hanyoyi wanda a siyasa dai ba za mu kuma jin sa ba. Wannan kaɗai abin dubawa ne, abin gyara ne, ba a ce dole sai an ɗauko yaro ɗan shekara 20 zuwa ƙasa an ba shi jagorantar al'umma ba.
Ba ka ganin wannan gangami yadda matasa suke karɓarsa tasirinsa da zai yi?
To ai yaudara ne, za a zo miƙatin da za su gane komai. Za su gane komai, ina mai tabbatar maka da wannan, saboda ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ƙarya ma ƙwaya ɗaya ce.
Amma me yasa ba za ka yi masa kyakkyawan zato ba?
To ina musu fatan alheri inda gaske suke, amma na san ƙarya suke kuma yaudarar kai ne da yaudarar al'umma, kuma Allah zai tsaida su a gaban Ubangiji ya musu hukunci, saboda ga wani tsari da ake ciki yanzu wanda ya kamata a ce a wannan lokacin ya kamata mu tsaya Mu ɗauki nagartattun mutane mu saka su a tsari mai kyau, kuma wasu sun zo su ma da nasu yankan wutan a gefe.
Ai su mata suka yi a ɗauko nagartattun.
Eh to ai nagartattun ai tun a cikin shugabancin ba nagartattu. Yanzu waye shugaban su a ciki mai nagartacce ƙwaya ɗaya? Gaya mun ɗaya kamar sauran babu ai.
Anya kuwa?
To inda akwai za a binne ne?
To kenan dai
Tun da ka san ni a cikin sabgar matasa nake, sai ka ga wani nagartacce a cikin su wanda ya fi nagarta za a ajiye ko na minti ɗaya.
Ga su nan birjik da ake magana.
Wane ne a ciki? Waye nagartacce?
Ba sai an kama suna, amma waɗanda suke ciki ga ana ganin zakakurai ne.
In dai zance kake na nagarta, na a fito da mutane da suka cancanci a cikin tafiyar nan, ai ba wanda zai ajiye ni a cikin su kaf, saboda na fi su nagarta ma. Amma saboda kaga bana ciki saboda ƙarya ce da yaudarar mutane, kuma ni ba zan jagoranci ƙarya da yaudara ba gaskiya. Ba zan yi duka biyu ba. Naga to ya kamata na ajiye, kuma alhamdulillahi muna tsari yanzu mai kyau wanda za mu taimaki al'umma duba da matsi da ake ciki na canjin system da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana, wanda za mu ci gaba da taimakon al'umma ta kowane ɓangare da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine Ubangiji Allah ka sa mu wanye lafiya, kuma Allah ka ba mu aljanna.